تأملت علم المرتضين أولي النهى، فأفضلهم من ليس في جده لعب به أمم من سائر العجم والعرب.
بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu a wannan farfajiya mai albarka na darasin ilmin fiƙihu na Malikiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da inda muka tsaya a wannan littafin namu mai albarka na Irshadus Salik. Wan nisabul mu'allafu, nisabi abin tattarawa, ma'ana dabbobin mutane da yawa da suka zo suka haɗu sai adadinsu ya kai nisabi. In akhadha minhu muta'awwilan, idan sa'i ya zo ya kama daga cikin wannan nisabi na mutane da yawan, ya kama muta'awwilan, yana mai tawili, da ya zo sai ya yi tawilin cewa na mutum ɗaya ne kawai ya kama ya tafi saboda wasu dalilai. Misali, kamar a ce ya san kalan irin wa'annan dabbobin na gidan wane ne, amma shi a sanin shi yawansu ba su kai nisabi ba. Yau da ya zo ya gansu a tare kala ɗaya, sai ya ce to Allah ya sa dabbobin wane bana sun kai nisabi, sai ya kama. Bai tsaya ya bincika ya tabbatar da ainihin nashin ne shi kaɗai ba. Kaga yanzu a nan tawili yayi ya kama. To yanzu a nan tunda ba na mutum ɗaya ba ne, kaga an rarraba, kowa rabon shi bai kai nisabi ba, sai mu ce taraddu, su yi komemeniya, bi hasabi amlakihim, da gwargwadon mallakansu a cikin dabbobin. Misali, wani yana da 25, wani yana da 10, wani yana da 5, wani yana da 5. Kaga ga 25, ga 10, ga 5, in an haɗa sun kai 40. Sa'i ya yi tawili ya kama guda ɗaya, sai mu ce yanzu wannan ɗayan kuɗin shi sai a kasa gida 40. Mai 25 ya ɗauki asaran kashi 25, mai ƙwaya 5 ya ɗauki asaran 5, mai 10 ya ɗauki asaran 10. Kaga kowa ya biya gwargwadon mallakan shi a cikin adadin wa'annan dabbobin. Wannan kenan. Kama lau zadal fardu bi khalɗi dunihi, kaman inda farillan zakka ɗin, abin da za a karɓa zakka, sai ya ƙaru bi khalɗi dunihi, da ainihin cuɗanye da ainihin yawan dabbobin da ba su kai nisabi ba. Misali, shi wannan mutumin yana da awaki 100, kaga guda ɗaya zai bayar a cikin 100. Shi kuma wannan yana da 21, kaga 21 babu zakka, amma da za ka haɗa 121 kuma dole a bada guda biyu. Dalilin wannan, shi mai 21 nashi sai suka zo suka haɗu da mai 100. Suna haɗuwa da mai 100, sa'i da ya zo kawai sai lissafa kamar na mutum ɗaya, sai ya kama guda biyu ya tafi da shi. To yanzu a nan shi ma dole shi mai 21 zai ɗauki asaran 21, shi mai 100 ya ɗauki asaran 100 idan aka lissafa adadinsu, tunda da mai 21 nashi ba su shiga na mai 100n ba, kaga guda ɗaya za a kama. Shi ma mai 100n kuma da ba dan ya zo ya haɗu da na mai 21 ba, ba za a kama marko ɗaya ba. Kaga kowa ya janyo wajen kama wannan ainihin guda ɗaya da aka ƙara, saboda haka kowa abin su ya shafe shi. Wa illa, idan kuwa shi sa'in kama wanda ya yi ba da tawili ya kama ba, ya kama da zalunci ne, ya san ba na mutum ɗaya ba ne, kawai yana zuwa sai ya warci guda ɗaya, kaga wannan ba tawili ya yi ba. To yanzu fahiya, wannan wanda aka kama ɗin, ɗaukan asara min maliki ha, daga mamallakin wannan dabban da aka kama ne. Sai a ce wanda aka kama nashi shi zai ɗauki wannan asara. Kal ma'khuzati min dunin nisabi, kaman wanda aka kama daga dabbobin da yawan su ma bai kai nisabin ba. Dabbobin mutane ne da yawa suke kwakwance, adadin sun da za a irga ma bai kai nisabi ba. Sa'i da ya zo sai ya ce wannan ko ba lissafi ya kai nisabi, kawai ya kama guda. Kage yanzu a nan babu zancen tawili, ya zama zalunci. Wanda aka kama nashi shi aka zalunta, ba wanda zai mai da kokobo, shi abin zai shafa.
Wala hulɗata fi ghairil mashiya, babu hulɗa na haɗa dukiya a wani dabbobi. In ma an haɗa ba shi da amfani, tunda da ku haɗa da ku raba kowa gwargwadon abin da ya kama na zakka a ainihin dukiyan shi, shi zai bayar. Dabbobi ne kawai wanda suke da wakasi, wanda haɗawa ko rabawa zai iya ƙara zakkan ko ya rage zakkan. Shi yasa babu hulɗa in dai ba a ainihin dabbobi ba. Ko da kun haɗa kuɗi kuna jari, kun haɗa kuɗi kuna kasuwanci da mutum a matsayin ainihin jarin ku, lokacin zakka in yayi kowa zai zakkan gwargwadon yawan jarin shi a cikin wannan dukiyan. Wala zakata fi hayawanin gairiha, babu zakka cikin wasu dabbobi in ba wa'annan wanda muka irgo ba, tumaki, awaki, shanu, raƙuma. Banda wa'annan babu zakka a cikin wasu nau'in dabbobi da ba wa'annan ba. Wala zamana litalafiha qabla maji'is sa'i, babu biya idan dabban mutum ya hallaka kafin zuwan sa'i ɗin, ko da shekara ya yi, tunda shi sa'i zuwan shi sharaɗi ne na wajabcin zakka in dai akwai sa'in da yake zuwa duk shekara ya karɓa. Saboda haka ko da shekaran dabbobinka ya yi, lokacin zakka ya yi, in dai sa'i yana zuwa wanda aka naɗa shi yake zuwa ya karɓa, sai kai riga malam masallaci ka fitar da ainihin zakkan ka sa'in ya zo, kaga in sa'i ya zo ba ruwan shi da wancan fitarwan, dole sai ka bayar. Saboda haka kai ma baka fitar ba, ga lokacin zakka yayi amma sa'i bai zo ba, baka fitar ba sai dabbobin suka hallaka, to yanzu in sa'i ya zo sun hallaka ba za ka biya ba, duk da bayan shekaran yayi, tunda an san sa'in yana zuwa, zuwan sa'i shi ma sharaɗi ne na wajabcin zakkan. Misali, mutum yana da awaki guda 40 sun shekara a hannun shi, kaga zakka ya kama. To amma yana jiran sa'i, kan sa'in ya zo ko ranar gobe sa'i zai zo, sai ɗaya ta kasa aka yanka, ko kuma ɗaya ya mutu, kaga sun kai ba su kai adadin ainihin 40 ba, ba su kai nisabi ba. In sa'i ya zo shi kenan ba za a kama ba. Shine wala zamana, mutum ba zai biya zakka ba litalafiya ga hallakan dabbobin qabla maji'i sa'i, kafin zuwan sa'i. Kan zuwan sa'i dabbobin suka hallaka, adadin sai kai bai kai nisabi ba, shikenan ba za ka yi zakka ba. Fa inna qasaha firaran, amma idan mutum ya tauye dabbobin don gudun zakka, wannan kan zamina sai ya biya. Misali, dabbobin sun shekara a hannun shi suna awaki 40, da ya ji an ce sa'i zai zo sai ya kama ɗaya ya yanka saboda ya guje wa ainihin ba da zakka. To yanzu a nan kan dole sai ya bayar, ko a 29 in ko a 39 in an zo dole sai an kama. Faslun, rabewa kenan. Nisabul hububi, nisabin ƙwayanni na abinci, wathimari da 'ya'yan bishi, khamsatu ausuƙin, auski 5 ne. Idan mutum ya noma amfanin gona na ƙwaya irin su gero, dawa, masara da sauransu, da 'ya'yan bishi irin su ainihin dabino, irin inabi, to kafin ya kai ainihin nisabin zakka sai ya samu abin da ya kai auski 5. Auski 5 ɗin nan wahiyya salasu mi'ati sa'in, shine sa'i 300, saboda kowane auski ɗaya yana ɗauke da sa'i 60. Kaga 60 so 5 shine 300, shine nisabi na zakka. Abinda mutum ya noma in bai kai auski 5 ba, babu zakka a kan shi. Kuma sa'in da muke magana bil madani, da irin sa'i na Madina. Sa'i mudu ne, ma'auni ne a Madina wanda yake ɗauke da muddin nabi guda huɗu. To irin wannan muddin nabi huɗu ɗin, kwanan da zai ɗauke su shine sa'i. Irin wannan kwanan in ya kai 60 shine auski. Irin wannan auskin in ya kai 5 shine ya kai nisabin zakka. Fa yajibul ushuru, idan amfanin gonan mutum, ‘ya'yan bishi ko ainihin ƙwayan abinci, idan ya kai auski 5, fa yajibul ushuru, sai ushiri ya wajaba a ciki. Ushiri shine 1 cikin 10. Za ka kasa abin da ainihin ka samu na amfani gida 10 ka ba da ɗaya. Kuma idan ka zo lissafi, ba wai dole ne ka ce wai duk dami 10 in cire ɗaya ko duk buhu 10 ka cire ɗaya ba. A'a, za ka iya haɗa lissafi gaba ɗaya. Nawa ka samu? Ka samu buhu 70, sai mu ce kawai ware buhu 7. Ka samu buhu 75, sai mu ce ka ware buhu 7 da rabi. Kawai da haka za ka auna, ba za a ce wai duk 10 a lissafa a cire ɗaya. In an yi hakan ma yayi, amma wahalar da kai ne. Kawai za ka buga lissafin gaba ɗaya ne, sai ka kasa gida 10 a ɗauki kashi ɗaya. Fi ma su iya saihan, Cikin abin da aka shayar da shi da fangale, au ba'alan, ko abin da aka shayar da shi da saiwa. Ruwan sama ne ya shayar, ruwan saman nan ko dare ya zo ya daki gonan, ko kuma hanyar ruwa aka samu na ainihin fangale ya gangaro ya zo ya shayar da ruwan, ko kuma itacen yana sha da saiwan shi ne, idan damuna ta zo ta daki ƙasa, saiwan ruwan da ya shiga ƙasa ɗin ainihin jijiyoyin wannan bishiyan ne yake janyo ruwan ba tare da kayi wa ainihin itacen naka ban ruwa ba. To da irin haka ka samu amfanin, za a kasa gida 10 ka ba da kashi 1. Wa nisfuhu, za ka ba da rabin ushiri, rabin ɗaya cikin goman, fi masu iya nabhan, cikin abin da aka shayar da shi da yayyafa ruwa, noman rani kenan, wanda kai ɗawainiyan ainihin shayar da gonan aka samu amfanin, sai a ce ka ba da rabin ushiri. Fa in jitama'a, idan suka haɗu, ruwan sama ya shayar da wani lokaci, kuma ainihin ban ruwa shine yayyafa ruwa ka shayar na wani lokaci, kaga an haɗu biyu. Wani lokaci ruwan sama ne ya shayar, wani lokaci kuma kamar noman rani aka yi shayar da gonan aka yi, sannan amfanin ya kai. Sai mu auna mu gani adadin lokacin da ruwan sama ya shayar da adadin lokacin da ainihin aka yi ɗawainiyan shayar da gonan. Wata sawaya, da muka auna sai muka ga sun zo daidai. Dama amfanin a wata 4 ya yi, wata 2 aka samu ruwan sama, wata 2 kuma mai gonan shi ya yi ɗawainiyan shayar da gonan shi. Sai mu ce to yanzu a nan fasalasatu arba'ihi, zai ba da 3 cikin hudun ushiri. Idan ya kasa amfanin shi ɗin kashi 10, sai ya ɗauki kashi 1. In ya ɗauki kashi ɗayan, sai ya kasa shi gida huɗu. In ya kasa gida huɗu, sai ya ɗauki kashi 3 a cikin hudun, shine ainihin zakka. Wannan ƙwaya ɗayan an miyar masa saboda wannan ɗawainiyan shayar wanda ya yi. Fa in tafawata, idan kuma suka fifici juna fa, ya zamo ruwan saman ya fi shayarwa fiye da ainihin yayyafin da aka yi, ko kuma yayyafin da aka yi ya fi daɗewa fiye da lokacin da ruwan saman ya shayar, kaga an samu ainihin fauti a tafawut tsakani, wannan ya fi wannan ko wannan ya fi wannan. To ya zami? Fal mashuhuru, mashuhurin magana a wajen malaman Malikiya shine itibarul ma'khuzi bihima, lura da abin da za a karɓa bihima da su ɗin. Kawai za mu duba ainihin adadi ne. Wannan na ruwan sama in mun kasa, sai mu karɓi ushiri a ainihin shayarwar ruwan sama, mu karɓi rabin ushiri a shayarwan ainihin ɗawainiya. Yanzu misali aka ce a wata 4n nan da amfanin ya kai, wata 3 duk ruwan sama ne ya shayar, wata 1 ne kawai kai ɗawainiyan shayarwa. Sai mu ce to yanzu an raba ushirin, in an cire ushirin sai a kasa ushirin gida huɗu, sai a ɗauki kashi 3 ajiye, kashi ɗayan sai a kasa shi gida biyu, sai a ɗauki kashi ɗaya a saka na zakka, kashi ɗaya sai ka ɗauka maimakon shayarwanka. Hakanan dai za a riƙa lura da adadin lokacin da ka shayar, adadin sauƙin da za ka samu, adadin lokacin da ruwan sama ya shayar, adadin abin da za a cire ushiri cikakke. Wakila, amma an samu wani ƙauli a wajen malaman Malikiya suka ce al'aƙallu, mafi ƙaranci a cikin biyun, tabi'un, shine mai biyayya. Misali idan ruwan saman ya fi shayarwa da yawa, shayarwan da kai na ɗawainiya kaɗan ne, sai mu ce duk za a cire a matsayin na ruwan sama ne ushiri. Ko kuma aka ce na ruwan saman ne kaɗan, duk ɗawainiyan kai na ruwan saman bai wuce wata 1 ba, sai mu ce aƙallu ta biyun, kawai gaba ɗaya za mu cire ainihin rabin ushiri ne, kamar na ainihin shayarwa na ɗawainiya. Wa yudammu ila alburri ash-sha'iru was-sultu wal-alas. Ana taro ash-sha'iru, sha'ir nau'i ne na alkama, wasultu da iburo shi ma nau'i ne na alkama, wal alasu da alas shi ma nau'i ne na alkama. Wannan duk ana taro su ilal burri, zuwa ga ainihin burri na alkama ɗin. Yanzu misali mutum ya noma bur alkama, ya noma sha'ir, ya noma sult, ya noma alas. Hudun nan da ya noma gaba ɗaya da ya haɗa adadinsu ya kai auski 5, sai mu ce to shikenan zakka ya kama, dole zai yi zakka. Amma idan ya zo fitarwa, wa yukhraju min kullin bi hisabihi, za a fitar daga kowanne bi hisabihi, da gwargwadon abin da aka samu a ciki. Misali ya samu bur a wuski 2, Ya samu sha'ir auski 1, sult auski 1, alas shi ma auski 1, to kowanne adadin abin da ya samu zai kasa gida 10 ya ba da ɗaya. In kuma noman rani ya yi su, kowanne bayan ya kasa 10 ya ɗauki ɗayan, sai ya kasa shi gida biyu, sannan ya ɗauki ɗaya ya bayar. Wa yukhraju, ana fitar da zakkan, min kullin, daga kowanne a cikin hudun nan, bi hisabihi, da gwargwadon abin da aka samu a ciki, ba za a fitar wa wani daga na wani ba. Kalqatani, kaman ƙwanƙyara. Abubuwan da ake cewa ƙwanƙyara guda bakwai ɗin nan, akwai basila, akwai lubiya, akwai ful, akwai adas da sauransu, su bakwai ne. Wa'annan su bakwan su ma idan bakwan gaba ɗaya ne ka samu auski 5 ma za ka haɗa su, ka samu nisabi, ka yi zakka, don dukkan su kaman jinsi ɗaya ne su bakwai ɗin nan. Bi khilafi zurrati, amma da saɓanin dawa ko masara, wal urzi, da ainihin shinkafa, wa dukuni, da gero. Wa'annan kowanne zaman kanshi yake. Yanzu misali, idan mutum ya noma dawa, ya noma gero, ya noma shinkafa, kowanne ya samu auski 4 da rabi rabi, kowanne bai kai auski 5 ba, sai mu ce dukkansu babu zakka a cikinsu, saboda kowanne ba a haɗa shi da ɗan uwan shi. Fa yajibu fil habbi, zakka yana wajaba cikin ƙwaya na abinci, biyubsihi, da bushewan shi. Mutum ya yi noma na gero ko dawa ko masara, duk lokacin da aka ce tumun ya bushe, ya kai ainihin a girbe shi, a cashe ya zama abinci, to daga wannan lokacin zakka ya wajaba a kan shi. Kaddara da zai sai da gonan, wanda ya siya ba zai zakka ba, shi da abin ya kai irin wannan ainihin sifa a hannun shi shine zai zakka. Wa fi tamri, a cikin dabino kuma, bizawiha, da jajatanta ne. Dabino sai ya yi ja, ya yi zaƙi, ya isa ci, to daga wannan lokacin zakka ya wajaba a kan ainihin mai gonan dabinon. Kaddara da zai siyar bayan ya yi wannan nunan, shi zai yi zakka, wanda ya siya ba ruwan shi da zakka, saboda ya siya ne bayan zakka ya wajaba. Wato ukhazu, amma ana karɓan zakkan ne ba da tasfiyati, bayan an sheƙe an gyara amfanin, wal jazazi, bayan an yanke. Zakkan ya wajaba lokacin 'ya'yan bishin yana jikin itace. In amfanin gona ne, yana tsaye a jikin ainihin zangarniya, yana kan ainihin wannan karan nashi, a lokacin zakkan yake wajaba. Amma kuma ba za ka kira wanda za ba zakka ka ce kowa ya zo ya girbi nashi ba. Dole sai ka girbe, ka gyara, ka sassabe, ka cire ƙaiƙayi, ka cire duk wani abin da yake na datti, sannan za ka ba wanda za a ba wa zakka. Min ainihi, kuma an zo zakka daga ainihin abin da ka samu za ka yi zakka. La tujzi'u qimatuhu, idan ka ba da kiman abin ba zai wadatar ba. Misali, ka noma ainihin wake ko ka noma shinkafa ko ka noma gero, sai ka samu buhu 100, ba ka son taɓa ko buhu ɗaya, sai ka ce amma kuɗin abin da ya kama na zakkan za ka biya kima, ba a yadda ba. Dole wannan wanda ka samu ɗin, kana jayidan, ya kasance kyakkyawa ne, aure di'an, ko mummuna ne dai, wannan wanda Allah ya baka ɗin a ciki ake so ka cire ka bayar zakka. In ka cire ka bayar zakkan, in kana son ciko sai ka ɗauki kuɗinka ka je kasuwa ka siyo ka cika, amma wannan ɗin dai dole zakkan a cikin shi za ka yi. Fa in jitama'a, idan suka taru masu kyau da munana na amfanin gona, wata sawaya, kuma adadinsu ya zama ɗaya, ya zama mutum ya yi noman dabino sai ya zama ya samu buhu 100. Buhu 100n nan akwai kyakkyawa akwai mummuna a ciki, sai muka ce a auna na wanne ya fi yawa, sai aka ce ta sawaya, sun zama daidai, buhu 50 kyakkyawan dabino, buhu 50 kuma kankamo mummuna. Sai mu ce to yanzu ya zai yi? Famin kullin bi hisabihi, a kowanne zai cire da gwargwadon shi. Wannan ɓangaren kyakkyawan ka cire ushiri, wannan ɓangaren mummunan shi ma ka cire ushiri sai ka bayar. Ba za mu ce ka cire a cikin mai kyan gaba ɗaya ba, kuma ba za a ce ka cire a cikin mummunan gaba ɗaya ba. Wannan inda yawansu ya zama daidai kenan. Wa in tafawata, idan suka fifici juna fa, sai aka ce ai mai kyan ya fi yawa a gonan, mara kyan kaɗan ne, ko aka ce mara kyan shi ya fi yawa, mai kyan kaɗan ne. To yanzu a nan fa zahiru, zahirin magana a wajen malamai, idan muka ce zahiri akwai maganganu, wanda ya bayyana din ya zamo zahiri a wajen malaman Malikiya, annahu, shi ma wannan wanda ya fifici junan, kazalika, kaman wancan ne shi ma kawai, komi yawan kyakkyawan, komin ainihin kankantan mummunan, haka nan za a tsakura a kowanne a ba da ushiri.
Wakila, amma shi ma an samu wani ƙauli na wasu malamai suka ce al'aƙallu tabi'un, shi ma mafi ƙaranci yana bin mai yawan. Idan kyakkyawan ne fi yawa, mummunan kaɗan ne, sai mu ce duk za a yi zakkan a cikin kyakkyawan. Idan kuma kyakkyawan ne kaɗan, mummunan ya fi yawa, sai mu ce a yi zakkan a cikin mummunan. A wannan ƙauli na biyu kenan, ƙauli wanda yake da ainihin rauni. Wa minal mutanawwi'i, a cikin mai nau'antuwa kala-kala, sai ya zama mutum ya yi noman misali dabino ko inabi, sai ya zama ya samu kala-kala, wannan tushen ya sha bamban da wannan, wannan ya sha bamban da wannan, wani kyakkyawa, wani tsaka-tsaki, wani mummuna. Sai mu ce to yanzu in an zo zakka ya za a yi? Alwasaɗu, sai a tsaka-tsaki, zakkan na duka gaba ɗaya a tsaka-tsaki. Tunda an ce tsakuri kowanne zai sha wahala, sai mu ce a buga lissafin abin da ya samu gaba ɗaya. Idan aka buga lissafi sai mu ce to yanzu a bar kyakkyawan, a bar mummunan, a koma wa tsaka-tsakin, a cikin tsaka-tsakin a cire zakkan gaba ɗaya. Wannan inda ya zama kala-kala kenan a cikin gonan. Wa yukhrasu nakhlu, ana kirdadon dabino, wal karmu da inabi. Dabino da inabi a cikin amfanin gona suna daga cikin abin da tun suna kan itacensu ake fara amfani da su, ba tare da sai an sauko da su, an yanke, an zo an gyara sun bushe ba. Daga sun nuna sun isa ci ake fara amfani da su. Shi kuma ka'idan zakka, daga ya isa ci ɗin nan zakka ya waje ba, amma ba zai yiwu ka ba da zakkan yana wannan ɗanyen ba, dole sai an yanko, an gyara shi, ya bushe, ya kai yadda kowa ka ba wa take zai amfani da shi, sannan za ka bayar zakka. To a nan saboda a sama wa shi mai gonan sauƙi, kar a hana shi ya yi amfani da abin shi, sai a ce daga ya nuna sai a zo a yi kirdadon gonan. Ma'anan kirdadon gona, sai a nemo malaman gona, ko malami guda ɗaya ko biyu ko sama da haka, sai su zo cikin wannan gonan, sai su tsaya su riƙa bi tushe tushe. Kowane tushe in sun zo sun tsaya, su yi iya ƙoƙarin gano adadin ainihin abin da wannan tushen zai bayar na dabinai. Ko kwando ne ake amfani da shi, ko buhuna ake amfani da shi, ko da kilo, sai su ce wannan tushen zai ba da ainihin buhu mai kilo 50, wannan tushen zai ba da buhu mai kaza. Ana lissafi, ana lissafi, sai su lissafa gonan gaba ɗaya. In an gama wannan lissafin, shi kenan mai gona ya ci gaba da amfani da gonan shi, yaransa ma za su zo su ɗiba su ci, shi ma yana buƙatar kuɗi zai ɗiba ya siyar. Mu dai kawai an rubuta an ajiye. Duk lokacin da dabinon nan ya bushe, aka yanke, aka saukar, aka gyara, mun san muna da, ko kuma shari'a ta san tana da adadi kaza na zakka a ciki. Duk da in yana ci yana siyarwa dole zai ragu. Misali, an zo an yi kirdado, an ce bana gonan wannan bawan Allah zai ba da buhu 100. Kaga mun san shari'a ko kuma mun san za a karɓi buhu 10 na zakka a ciki in ruwan sama ne ya shayar da gonan kenan. Mun san za a karɓi buhu 5 idan ainihin ɗawainiya ya shayar da gonan. Sai a rubuta kawai bana idan mutum ya gama aikin gonan shi, idan wannan mutum ya gama aikin gonan shi, za a karɓi buhu 10 a hannun shi. Nan gaba kuma ya ci gaba da amfani da gonan shi, yana ɗiba, yana ci, yana siyarwa, yana sadakarwa, yana komai. Ko da iya buhu 10 ne ya ragu, idan aka zo ƙarshe wannan goman dole zai ɗauka ya miƙa ta a matsayin zakka. Shine ya ce haka nan inabi, shi ma inabi tun yana ɗanye daga ya nuna za a zo a yi kirdadon shi. An yi kirdado, an tabbatar daga abin da zai bayar, a ci gaba da amfani da shi. Lokacin da ya bushe aka zo aka ɗibo, to a lokacin iya wannan abin da kirdadon ya nuna shi za a bayar a matsayin zakka. Iza azhaya, idan suka yi ja, suka nuna, suka isa ci, a lokacin za a zo a yi wannan kirdadon. Bilhasili jafan, kuma shi kirdadon za a yi shi ne bilhasili, da abin da zai tabbata, jafan, lokacin da ya bushe. Tunda yanzu ɗanyen dabino ta yiwu kwando guda in an bari ya bushe ba zai wuce rabin kwando ko sulusanin kwando ba. Saboda haka yanzu su masu kirdadon za su ce wannan gonan dabinan da yake ciki, idan lokacin da aka zo ainihin busa, lokacin da dabinai suka bushe aka zo za a dura wannan dabinan gonan nan, bayan sun bushe za su ba da buhu kaza ko za su ba da kilo kaza, sai a lissafa a aji. Fa in akalu, bayan an yi wannan kirdadon, idan masu gonan suka ci daga cikin amfanin gonansu, au ba'u, ko suka ɗiba suka siyar, daminu, duk za su biya zakkan wannan. Tun da gashi ana ci, ana siyarwa, ana kaza, zai riƙa raguwa. Lokacin da aka zo ainihin zakka, za a karɓi zakkan abin da aka yi kirdadon nan ne na farko.
Wa in taraku, idan kuma suka bar gonan aka ƙi taɓawa, aka ce bari a gano abin da masu kirdadon nan suka yi, ana yin wannan kirdadon aka kulle gonan, aka ce kar kowa ya taɓa. Wata bayyana uhu, sai kuskuren mai kirdadon ya bayyana. Shi ya ce gonan zai bada buhu 100 misali, sai suka ƙi taɓawa, suka ƙi ci, suka ƙi ainihin komai, suka ƙi taɓa gonan, suka ƙi barin kowa ya taɓa gonan. Kawai da aka zo lokacin da aka ainihin sauke, aka yanke, aka gyara, ya bushe, sai ya tsaya buhu 80 ko buhu 90. To a nan sai mu binciki shi wanda ya kirdadon, da gaske ya san abin ko kawai ainihin karatun cuwa-cuwa ya yi. Wa huwa arifun, da aka bincika sai aka gane masani ne, ya san wannan harkan, duk gari da shi ake dogaro wajen wannan sanin ainihin kirdadon. To yanzu a nan fa zahiru, zahirin magana a wajen malamai, al'akhdhu bima kharasa, kawai za a karɓi zakkan abin da ya wannan kirdadon. Ba ruwanmu da cewa ya ragu, ai zai yiwu cikin dare ma a biyo a kwasa, zai yiwu baka sani ba wani ya saci mukullin ko ya faki danka ya ɗauki mukullin gonanka ya zo ya buɗe ya ɗiba. Saboda haka tunda mutumin nan malamin abin nan ne, an tabbatar da malamin abin ne, kuma shi yayi bayani, kawai zaka ba da zakkan abin da ya bayani ne, ba ruwanmu da wannan kuskuren da aka samu. Wannan inda mutum ɗaya ne ya kirdadon kenan. Wa in kharasa jama'atun, idan jama'a da yawa ne suka zo suka yi kirdado, da aka ji za a yi kirdadon gona kaza, malaman gona manya-manya, profesoci, kowa ya zo ya ce shi zai kirdadon, sai aka ce kowa yi. Da suka yi waktalafu, sai suka saba. Wannan misali ya ce zai ba da auski 9, wannan ya ce zai ba da auski 8, wannan ya ce zai ba da auski 7. Kaga an saba, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To yanzu ya zami? Ukhiza bi qawli a arafihim, yanzu sai a karɓi maganan wanda ya fi ilimi a cikinsu. Sai mu duba mu gani a cikinsu ɗin wane ne wanda ainihin ya fi sauran gaba ɗaya ilimi, sai mu karɓi maganan shi mu watsar da na sauran gaba ɗaya. Fa inistawau, idan suka daidaita wajen ilimi, aka ce a dukkan su ainihin manyan profesoci ne, kowanne a duniyan ilimin kirdado ana ji da shi, sai mu ce to yanzu abin da za a yi, wuzi alwajibu, a rarraba wajibin bi hasabi ikhtilafihim, da gwargwadon saɓaninsu. Shi wannan ya ce za a samu 12, wannan ya ce ba zai wuce 9 ba, wannan ya ce kai ba zai ma wuce 6 ba. Sai mu ce to yanzu tun da su uku ne, a kasa kowa maganan shi, a kasa gida uku a ɗauki ɗaya. Mai 6 a kasa uku a ɗauki ɗaya shine 2, mai 9 a kasa uku a ɗauki ɗaya shine 3, mai 12 a kasa uku a ɗauki ɗaya shine 4. Kagan ka haɗa 2 da 3 da 4 ya zama 9. Sai mu ce to yanzu bana wannan gonan zai bada auski 9 ne. Alhamdulillah, lokacin mu yayi, za mu dakata a nan sai saduwa na gaba. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi, abinda muka yi kure Allah gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
تضين أولي النهى، فأفضلهم من ليس في جده لعب به أمم من سائر العجم والعرب.
رضي الله عن إمام المدينة.
رضي الله عن إمام المدينة.
كان للعلم والحديث سفينة، كيف يفتى.
المنهاج.
Sunana Khadija Ibrahim Ahmad. Ku rinka kallon tashar Alminhaj don mu ma yara ba ta bar mu a baya ba.
Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad. Rinka kallon tashar mu ta Alminhaj, tashar da aka yi ta don tsarkake zuciya.
ALMINHAJ Alminhaj TV.
Alminhaj.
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 Alminhaj TV.